Zuwa ga Sheikh Abul Fathi Asani Attijani, Zakin Faida, insha Allah zai zo mana jawabi insha Allah.
Sai gari ya waye yadda azumi yake nika mu din. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina wa maulana Rasulillah. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka hadara ta Maulana Khalifa Sheikh Muhammad Salis bin Maulana Sheikh Muhammad Al-Amin, hadara ta Maulana Khalifa Sheikh Muhammad Nur bin Maulana Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa radiyallahu anhu wa qaddasa Allahu sirrahu al-karim. Manya-manyan malamai, manya-manyan muƙaddamai da manya-manyan almajirai da ƙananan almajirai iri na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi, khalifa ma ya gama magana a ɗan jawabin da ya yi. Wato wannan take da ya ba shi Muhammad Nasir cewan wato Nasiru sunnatul Muhammadiyya kuma Nasirul haqqi bil haqqi.
Almajiri.
Amma wannan majazi ne ba haƙiƙatan ba, bai wancan mukamin Annabi Muhammadu ne. Allah ya saka shi Muhammad Nasir da alkhairi. Alhamdulillah, yanda yake gudanar da tafsirin nan da yanda nake karuwa waɗansu abubuwan nashi sai na ji da yake ya ɗan shige ni, sura ɗaya muke yi. To idan na ji abin da ya yi kawai shikenan sai ya hutar da ni bincike, na saurara kawai ni ma sai in je in yi abin da zan yi.
Allah shi
Sannan ga shi Burhanuddin Rabbani in ji Halifa, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah yan uwa, kamar yadda aka faɗa, wannan tafsiri an rufe tafsiri ne amma ba a rufe aiki da kuma abin da aka ji a wajen tafsiri ba. Sannan watan Ramadana ya ƙare kamar yadda ɗaza ke faɗa, an ce watan Ramadana ya ɗauko ƙarewa, to amma a lokacin da ake son a ga aikin watan Ramadana shine bayan Ramadana in ya shige. Wannan amanar da ka koya, riƙe amana a cikin watan Ramadana, to bayan Ramadana a gana ɗabbaƙa shi. Masallatan da ake zuwa ɗin nan ko da yaushe sallah cikin jam'i, ana son a ci gaba da ganin mutum a cikin jam'i bayan watan Ramadana. Ƙur'anin da ake yawan karanta shi ɗin nan ana al-lailu wa tarafan nahari, yana da kyau shi ma bayan Ramadana a ci gaba da karanta wannan. Kamar yadda kuka sani da Allah tabaraka ta'ala yake cewa akan sallah, inna salata tanhi anil fashai wal munkar, sallah tana hana alfasha da munkari. To fa idan ka zo ka yi sallan nan a waje ne, aikinka da mu'amalanka shi zai gwada cewan sallanka tana hana ka alfasha, tana hana ka munkari. To haka Ramadana, bayan Ramadana ne zai gwada maka azuminka ya gyaru ko bai gyaru ba. Alhamdulillah, ga ɗaya daga cikin liman ma bana kuskure ban ambace shi ba, shi ma Fa'izu, duk da dai su irin waɗannan ko da ba mu ambata ba ba komai insha Allah, dama taro namu ne gaba ɗaya. A abin da yake akwai wanda nake so in ƙara jaddadawa akan abin da shi Muhammad Nasir ya faɗa. Wato yan uwa, Maulan Musho radiyallahu ta'ala anhu yana cewa nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku tariqatat Tijani tariqa mahadil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Wannan ɗariƙar tamu, Alifa zai shige ne?
Eh.
To aka rauko Allah, to Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Ba su ruta na fi su kuɗan shiru a dan saurara da Allah. Maulan Musho Ibrahim radiyallahu anhu ya ce wato ga nasiha daga gare ni zuwa ga 'yan uwana gaba ɗayansu. Wannan nasiha shine ku yi riko da ɗariƙar nan ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Idan kun yi riko da ɗariƙar nan ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ɗariƙa ce wanda aka gina ta dan neman dan falalar Allah da tsantsar neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma an gina ta ne akan Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. To alhamdulillah, abinda Shehu Muhammad Nasir ya karanta mana anan na Risalatul Muntaqim, wanda ya karanta, wanda Shehu yake magana, To yan uwa, manhajin shehu a fili yake, ya kamata mu ƙara tsayawa akan wannan manhajin. Manhajin nan shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Idan manzon Allah ya gabar, to Shehu ya ce ni ma sai ne gabar. In manzon Allah ya tsaya, ni ma sai in tsaya. Wata rana Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya zo shigewa, sai ya ga wani mutum a bakin hanya. Da ya ga wannan mutumin a bakin hanya, sai Shehu radiyallahu, sai mutumin ya dan yi ma Shehu haka motansa. Sai Shehu suka tsaya suka ɗauke shi a mota suka rage mai hanya. Da ya ji daɗi sai ya ce wa Shehu, gaskiya na ji daɗi wannan rage min hanya da aka yi. Ya ce Allah ya sa a lahira ma a rage min hanya. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce to a lahira ma ka tabbatar na ganka a hanya kamar yadda na ganka a hanya a nan. Ma'ana a tsaya akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tsaya akan hanyar manzon Allah. An shiga wani irin halin garari da ake ciki yanzu a wannan duniyar, yan uwa. Babu abin da ya rage mana yanzu da ya kamata kullum mu yi ta ɗan fara mutane da shi, muna liƙa mutane da shi, irin Annabi Muhammadu da istighfari. Allah tabaraka ta'ala ya sa sharadi na cewa ba zai azabtar da mutane ba da sharadin abu guda biyu. Wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah baya azabtar da mutane in Annabi Muhammad yana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah baya kuma yi wa mutane, bai kasance mai yi wa mutane azaba ba in suna istighfari. Qur'ani kuma yana ce mana wa'alamu anna fikum rasulullah, ku sani lallai akwai annaba a cikin ku. Wa qul imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Duk abin da muke yi ɗin nan Annabi Muhammad yana sane da shi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya faɗa, ana bujiro masa da aikin al'ummansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da aka yi wa mu riƙe annabi. Guguwar da take zuwa tana ƙoƙarin ta raba mutane da manzon Allah, a cusa maka rashin ganin girman manzon Allah. Ku duba a watan azumi, a watan azumin da ya kamata a ce Ramadana ya haɗa mu gaba ɗaya mun ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a wannan watan ne ake jayayya akan kaza ɗin annabi, kaza ɗin annabi, kaza kaza. Waɗansu suka ga ana ta magana wai akan takalmin manzon Allah. To amma alhamdulillah, daɗin abin Allah ya raba kayansa. Mu muna kallon takalmin manzon Allah nan ya fi mu, kai kana kallon bai fi ka ba, shikenan. Za a je lahira za a yi bayani. Za a je lahira za a yi bayani. Amma dai ga mutumin da yake da hankali, idan mutum yana da lura, yana da kwakwalwar da zai gane, in dai zai zama na cewa sahabbai, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari, cewa mata nakama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nukhamatan illa waqa'at fi kaffi ahadihim. Annabi baya yin kaki ya yaka kafin ya tofar zaka ga sahabbai kaman gololi, kowa yana ƙoƙarin ya cabe ya mulki a fiskansa ya shafa. Jini manzan Allah in ya fitar sa ɗauka su sha, bawalin manzan Allah su sha, gashi in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aski suna kadu ya suna kashe kaman za su kashe kansu akan gashin manzan Allah. Ruwan alolan manzan Allah, manzan Allah ya alola, kadu ya qatatiluna ala wadu'ihi, suna kaman za su kashe kansu akan ruwan alolan da manzan Allah ya alola. To ka hararo da kwakwalwanka da tunaninka, ya kake kallon wannan takalmin? Su ba wannan takalmin daga cikin sahabbai fa akwai wanda aikinsa malaman sira ma sun zayyana shi kawai shine kullun takalmin nan a hammatansa yake.
Abdullahi bin Mas'ud.
Abdullahi bin Mas'ud, in zaka taba wannan takalmin zai iya kashe ka akan takalmin Annabi Muhammadu. Kai ba takalmin manzo Allah ba, jakin Annabi Muhammadu radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Jakin manzo Allah ya shige sai ya yi kashi. Abdullahi bin Ubay bin Salulin sai ya haka ya toshe hancinsa. Sahabbai ransu ya ɓaci, dan me za a yi wa kashin jakin annabi wannan walaƙanci? Sahabbai suka ce lanatunu himari rasulillahi adiyabu minka, kashin jakin annabi Muhammad ya fi ka. To su ne zo suna magana akan takalmin manzo Allah. Abu ne kawai wanda rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tadibi ya man tashau, shari'a ta Allah ce, wanda Allah bai bashi shari'ar nan ba bayan da zai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk wanda kaga yana kyankyamin wani abu na manzon Allah, to wannan kawai fa'alar duniyar salam, an sallame shi, in ya je lahira bai da rabo. To don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yan uwa, ku riƙe dariƙan Shehu Tijjani, ku riƙe dariƙan Shehu Tijjani, kar ku bari a yi muku dodorido. Manajin mu a fili yake, manajin mu a fili yake. Kowane musulmi muna zaman lafiya da shi, muna girmama shi, muna mutunta shi, matuƙar ya girmama mu ya mutunta mu. Amma in ka girmama mu ka mutunta mu, za mu girmama ka, za mu mutunta ka, za mu kiyaye maka darajanka. Amma in ka shigo gonan mu kuma, to duk abin da ya same ka kai ka jawo. Dan wannan ba wani abu ba ne da ka samu. So da yawa wasu zaka ga sun zo ana ta wannan maganar shiru shiru, sai ka ga ana abun na dariƙa, sai ka ga Kamar suna ganin 'yan ɗariƙan tsoronsu suke ji, ba haka ba ne wallahi. Mu da yake ɗariƙan mu ba mu ce dole sai ka shiga ba ne kawai, amma an ka zo ka taɓa mu sai ka ga waɗanda kake ganin ba za su taɓu ba su ma za su taɓu, za su taɓu. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma haka za a yi ta tafiya. Wanda ya taɓa mu na ilimi ne mai masa na ilimi. Alala ya jalan adun alaina fa najala fawqa jalil jahilina. Wannan shine haka za mu yi ta tafiya. Allah ya sa mu dace, albarka annabi. Allah ya gafarta wa maulan mu Sha Ado Musa Tafawa Balewa. Allah ya saka masa da alkhairi da irin abubuwa da ya shuka na alkhairai. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya bar baya, baya ta yi yabanya. Ana maganan yanzu Shehu Muhammad Nasir ɗa ne na kusan 30 da. To kai ka san wannan ai ba ƙaramin alkhairi aka bayar ba, ba ƙaramin alkhairi aka bari a baya ba. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya ƙara masa kusanci da Annabi Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allah ya saka da alkhairi.
Allah saka da alkhairi. Shehu Alfati ya ja hankali kuma sako ya isa. Allah ya ba da nasara, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Lallai mu yi riko da Alqur'ani, mu yi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu yi riko da tafiyar magabatan mun nan, abin da da shi suka haɗu da Allah, mu ma da shi za mu haɗu da Ubangiji Allah.
Salatu wassalamu ala rasulillahi al-amin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Baya ka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko ina ba da hanzari da uzuri yanda kusan tun kwana 3 muna waya da kai ko ya sunan ka Amala Abubakar Sadiq, muna ta waya da shi tun kwana 3 akan insha Allah tabaraka wa ta'ala za ku zo wannan ziyarar. To yau ma kuma ya kira ni da safe, sai na ce masa to ko za a fara ziyartar sauran zawaya da sauran gurare kafin a zo nan. To Allah ya yi ziyarar ma ba a gida za a yi ta ba, za a yi ta nan ɗaya daga cikin zawuyoyinmu. Nan ma zawiya ce wanda ko da ban zo ba ya kamata an samu lokaci irin wannan a dinga zuwa, saboda ɗaya ne daga cikin zawuyoyinmu. Zawiyan Baban Muna a garin Wunti nan zawiya ce a riƙiya ƙwarai da gaske wanda shehunanmu suka kafa ta, tana da tarihi. To alhamdulillahi na yi farin ciki ƙwarai da ziyarar ku ƙwarai da gaske, kuma na ga ƙoƙarin ku a wannan yanayi da ake ciki na Ramadana. Ban sani ba, ina ba wanda ya karya azumi ko yan uwanmu mata ma ba wacce ta karya. Masha Allah, akwai wahala ga rana ga abun nan, amma kuka daure kuka yi wannan ziyara. To Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa. Yaquluna da'iman az-ziyaratu ziyada, ita az-ziyaratu ziyada, ziyara ƙari take jawowa. A Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, an samu daga gare shi yana cewa mulaqatul ikhwani khairun min qira'atil wurdi. Yan uwa su haɗu saboda Allah su yi ziyara irin haka yafi a zauna ma a ce sun karanta wuridin, saboda shi wuridi yanzu ban yi lazumin safe ba zan iya biya, in ban yi na yamma ba zan iya biya, amma da yanzu ne yanda na tarar da ku ba mu haɗu ba kai yanda kuka zo kuka tafi, to ba lallai mu iya biya ba, ba lallai kuma Allah ya haɗa fiskokin mu ba. To da haka haɗuwa da juna yana da amfani ƙwarai da gaske. Akwai hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah ya fita daga wani gari, da ya dimfari garin zai je, sai wai ga wani mutum ya tare shi, sai ya ce masa ina za ka je? Ya ce ina so zan je in ziyarci wani ɗan uwana ne saboda Allah, mun daɗe ba mu haɗu ba. Sai ya ce ba abin da zai kai ka wajensa ka ziyarce shi sai wanda ya ce wallahi abin da zai kai ni kenan ziyarce shi saboda Allah. Ce to ni mala'ika ne, Allah ya ce maka albishir, Allah yana son ka kuma ana maka albishir da aljanna. To ziyara haka take gadarwa. To a mazaunin ku na yan uwan mu ɗalibai, bisa shawara dama shi irin wannan ɗalibi mai wayo fiffike ne guda biyu yake amfani da shi. Fiffiken farko shine addu'a, fiffike na biyu kuma shine abin da ya shafi wato karatu. Kar ka je makaranta ka zauna kawai sai ka ce ai ni zan yi karatu, zan yi ta addu'a, ko ban yi karatu ba insha Allah zan yi ta salatul fati, zan yi ta kaza, zaka ci zaka faɗi, zaka faɗi. Ana son mutum ya riƙe abu guda biyu, ya yi riko da sababi, sannan kuma ya yi riko da almusabbib shine Allah. In ka riƙe Allah ka yi riko da sababi, ka yi addu'a, ka yi karatu, sai ka ci. Shi mumini yana riko da sababi koyaushe. Wa yas'alunaka an dhil qarnayn qul satlu alaikum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Kowane abu yana da sababi. Sababin cin jarrabawa karatu. To amma akwai waɗansu abubuwa da suke iya zuwa su je su dawo. Waɗannan abubuwan idan sun je sun dawo ba abin da zai tsallakar da su, su kuma sai addu'a, ba karatu ba ne. Za ka iya yin jarrabawa, Lokacin da kai jarrabawa, script ɗinka ya ɓata, in an zo za a yi marking baka ciki, kuma ka rubuta. To me shaidan ka rubuta? A duba attendance a ga sunanka, ka rubuta amma ta ɓata, sai yaya kuma? Sai carry over ko spill over, Allah ya kiyaye. Ko kuma ya zama da ka zo jarrabawan, ka yi karatun, ka yi karatun, ka zo za a rubuta jarrabawa, ranar jarrabawa sai ka kama rashin lafiya, sai yaya shi ma? Kaga shi ma dai carry over again. Ko kuma ya zama da ma ka rubuta, an ma samu script ɗinka, malamin naka ya zo yana ƙoƙarin zai yi marking, amma a lokacin kila wani damuwansa ko talaucinsa ko gidansa ko iyalinsa an ɓata masa rai, ka ci A, ya rubuta maka ka ci E, sai yaya? To duk irin waɗannan su kuma abubuwan da suke zuwa ɗin, addu'a shi yake maganin su. In kai addu'a sai Allah ya kawar maka da duk bala'in da zai zo ya iya hana ka ka rubuta jarrabawa. Ai karatu sosai, ai karatu kuma. Sannan yan uwa, mu gyara niyya. Karatun mu duk muka mu gyara niyya, kar ya zama da kawai maksadin mu da abin da muke nema shine mu yi karatu, mu yi samu aiki, mu yi kuɗi, mu yi aure. Wannan ba shine manufanka ba. Kana da babban manufa. Babban manufa, ka kalli al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me kake so ka zama wa al'umman manzon Allah? Kana son ka zamanto mata wani role model wanda idan an kalle ka al'umma za su dinga jin daɗi daga jikinka. Ya zama na cewa kun ka shiryar da mutane, karatunka ya amfani al'umma, ya amfanar da jama'a. To idan mutum ya sa wannan kyakkyawan niyyar na zai taimaki al'umman annabi, to shi ma Allah zai taimake shi. Amma ya zama na karatunka kawai kana yi ne in yi karatu in ci jarrabawa in samu aiki, to wannan ai kanka kake bautawa. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, kana bautan zuciyanka ne. Amma kyan manufa yana taimakon mutum wajen karatu. So kuma alhamdulillah mun ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan yanayi, kuma jarrabawa insha Allah bi iznillahi Allah zai ba ku nasara. Za mu taya ku da addu'a sosai. Sannan kuma muna muku ishara da cewa kun ga ana goman ƙarshe ko yau muna 23, jiya an shiga daren yau 23, 24, 20, to musamman a wannan darare wuturi da suka rage yanzu, daren 25, daren 27, daren 29, ku tsananta addu'a. A wannan daren ake ganin Lailatul Qadri. Sauran ma ku yi addu'a duka, amma dai a wannan dararen ku sa wa kanku wani wuridi lazimi na Alqur'ani, karanta, ɗauki wani abu, a yi ta addu'o'i insha Allah. Allah ya taimake ku, kuna buƙatan addu'a a lokacin da ake amsan addu'an masu addu'a. To tunda haka ne, Allah ya taimake ku cikin wannan wata, sai a tsananta addu'a, tsananta addu'a. Allah ya yassare, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya zamanto muku gata, abinda duk ba za ku iya yi ba Allah ya yi muku. Da abin da yake muku barazana, albarka annabi, Allah ya raba ku da shi. Allah ya raba ku da sharrin carry over, ya raba ku da sharrin spill over, barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raba ku da shi dai, ya sa CGPA yayi kyau ku sosai insha Allah, mu samu masu 4 4.50, 4 point kaza duka dai zuwa sama dai haka mu ta samu insha Allah, mu samu first class masu yawa. Karancin abin da muke buƙata Allah ya mana, Allah ya sa to mu samu masu second class over ɗan kaɗan, amma mu samu masu first class da yawa insha Allah. Allah ya dafa mana, Allah ya dafa mana. Muqaddam, maybe you are willing to say something even though you are not speaking Hausa ko? So thank you very much. So I'm glad to listen to you.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Okay. So, we thank Almighty Allah that we successfully come here to listen to you and the word of God you given to us. So the Almighty Allah will make it as act of ibadah to us. So actually, I'm one of the staff in Federal Polytechnic.
Okay, you are one of the staff. You are not a student.
Yes.
Wow.
So I'm Kadam, and they are all our students.
All right.
So then actually they are looking for knowledge. So this knowledge I committed to them to you. I want you to pray for them because I see the way they take the Islam serious. And whoever commit himself in Islamic way, God will surely help them, and I believe so.
Definitely.
That is why the way they organize this program, I would like to be part of it, despite the fact that the language barrier is there. So I would still like to.
But you have a common language, which is English.
Yeah.
Anyone can communicate with
So that is the reason why I just decided to follow them. So may Almighty Allah will accept all our deed in this month of Ramadan. May Almighty Allah will accept it as act of ibadah.
So our coming here and our going back, may Almighty Allah will make it successful once. So then, please, I just want to pray for the rest of the patron that is not here, because it's not only me. So we are many, and some of them is one problem or the other because of the academic activities.
Okay.
That is why they can't be able to hear. I pray for them that may Almighty Allah will guide all of them.
Amin.
So then they are looking for good result in Federal Polytechnic Bauchi. May Almighty Allah will give them the good result. And whatever they lay their hands on, may Almighty Allah will make it possible for them.
Amin. Amin, inshallah.
So you as our leader, so we also pray for you that may Almighty Allah will increase your knowledge and other leaders we have that we can be able to meet.
Inshallah. Amin ya Rabb. Amin.
May Almighty Allah will increase their knowledge for us. So Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
Before you pray, I really appreciate your participation in this ziyara, because this is the first time that I realized one of the staff accompanied the student to fulfill this ziyara.
Yes.
So I really appreciate what you did. And definitely, inshallah, we will put you in our prayer.
Thank you very much. Inshallah.
Inshallah, tabaraka wa ta'ala, and may Allah guide you in your work, you and other colleagues and your colleagues, inshallah.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
We really appreciate.
Thank you very much. Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you, sir.
Inshallah.
Yo. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Do you want to say something?
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim.
No, sir?
Maliki yawmiddin.
So, mashallah.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم ما تخفوه بالله ما شاء ويعذب من شاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون قل آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسوله لا نفرق بين أحد من رسوله قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
حمدا يفوق ويلو ويفضل حمد الحامدين. الحمد لله. نعم.
Shaibu Haruna.
شاي ما شاء الله.
Yes, thank you very much.
أهلا أهلا ما شاء الله. To ai insha Allah ai ta yi zaka ƙara yi? Addu'a ba ta yawa amma dai ta yi an yi Fatiha Salatul Fati ta hada komai. To Fatiha Salatul Fati mu ƙara. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم.